Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ya aka ji da shagulgular sallah? To Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abba yake gaya wa Zara ya biya mata kuɗin umara. Za ta je domin ta huta sai bayan biki ta dawo. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Cikin kwanaki 3 an gama yi musu komai, sai kuma jiran tafiya nan da kwanaki 2 masu zuwa. Ana gobe ɗaurin auren su Zubaida kenan za su tafi. Chatin take yi sai murmushi take jin sharrin da Hafsa take yi mata akan Ahmad. Kamshin turaren shi shi ya isar mata da shigowar shi falon. Kallon inda kamshin ke fitowa ta yi. Sai yake hannayensa haɗe a ƙirjinsa. Ya zuba mata manyan idanuwansa. Kawar da kai ta yi tana mai jin faɗuwar gaba don tun farkon lamarin ba su taɓa yin ido da ido ba sai yau. Jin ya ƙi magana ya sa ta kuma kallon inda yake tsaye. Suna yin ido biyu ya auna mata wani mugun kallo. Ta yi hanzarin yin ƙasa da kanta, bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Ba ta ji takunsa ba sai hucin numfashinsa ta ji a gefenta. Matsawa ta kaɗan don ba shi wuri ya zauna. Ƙafa ya ɗora a inda ta matsa, cikin taushin murya ya ce, Wato ba dan Anty Zainab ta sanar da ni za ku yi tafiya anjima da yamma ba, da sai dai na samu labarin kin bar ƙasar ko?" Hmm ta ce, "Ya kin zama kurma ne ko Jimmy ne mai da ke bebiya?" Da sauri ta kalle shi, ya zare mata manyan idanuwansa. Ɓata rai ta tare da miƙewa don barin wajen, saboda mugun takaicin da zancen nasa ya bata. Hannunta ya riƙo, ta jiyo hawaye cike da idanuwanta. Matsa hannunta ya da ƙarfi, ta saki siririyar ƙara. A take hawayen suka zubo. Sakin da ya miƙa hannu zai share mata, da hanzari ta bige hannun nashi. Ta ce, "Ba na so, malam." Ficewa ta daga falon da sauri. Bayan ta yabi da kallo ya cije lips ɗinsa tare da tura hannunsa cikin sumar kansa. Ƙarfe 5 jirgin su Zara ya daga zuwa ƙasa mai tsarki. Ta bar su Zinat da kewarta. Zulfa sai kuka take yi dan a 'yan kwanakin wani mugun shakuwa suka yi da juna wanda kowa ke mamakinsa. Washe gari dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Muhammad da Zubaida, Munir da Zinat, sai Mahmud da Zulfa a kan sadaki ₦100,000. Wanda suka san da Ahmad sai tambaya suke yi me yasa ba a yi da shi ba. Akan amsa musu cewa matar ce ta je umara. Biki aka sha mai tsari da burgewa. Da yammaci aka sada kowacce da ɓangarenta da ke cikin estate ɗin. Bayan sun sha nasiha daga kowane fanni, sai kuma fatan alkhairi ake musu da fatan Allah ya kau da fitina. Sai da Jimmy ya yi sati 2 sannan aka sallame shi, amma idonsa ɗaya ya tsiyaye. Daga asibiti da kota aka wuce da shi, ɗaure cikin sarƙa. Sanda ya arba da yaran su Mika ba ƙaramin ruɗewa ba, don baki ɗaya kamannin sun canja. Sun rame ga uban baki da suka yi da tarin kasun ba babu kyan gani. Monkey hannunsa naɗe a cikin bandeji sakamakon harbin da Jimmy ya mishi, sai ruwa yake yi saboda rashin kula. Ba bata lokaci alƙali yanke ma yaransa zaman prison na shekara 25 ba beli sakamakon kama su da aka yi da laifin sata, fashi ga kuma sace Zara da suka yi. Har da safarar miyagun ƙwayoyi duk suna yi. Shi kuma Jimmy ɗaurin rai da rai aka yanke mishi. Ba fita har mutuwarsa. Tare da horo mai tsanani saboda shi ne shugabansu kuma an same shi da kisan rayukan mutane bila adadin. Fyaɗe da sauran miyagun laifuka da ya cancanci hukunci mai tsauri. Kuka yake kamar ransa zai fita. Musu ya iso wurin cikin zubar kwalla ya dafa kafaɗarsa. "Jamil, ka ga irin ranar da nake guje maka ta zo ko? Ita ce ranar da na sha sanar da kai zuwanta, Amma ka maida ni mahaukaci. Yanzu me amfanin zuwanka duniya? Ka zo an guje ka kuma za ka koma ana gudun ka. Wannan shi ake cewa zuwan zomo. Allah kai mana tsari da irinsa. Amin yaro, daɗin Zainul ya amsa daga bayansa. Hakika na ji daɗin hukuncin da aka yi musu. Dama ina neman su don in sa a hukunta musu. Sai gashi an kama su kuma an yi musu hukunci daidai da laifukansu. Kai masha Allah. Ina gama faɗa haka ya wuce ya bar Musuba da baki buɗe. Ahmad ne ya iso ya ja hannun Musuba amma sai Jimmy ya riƙe shi gam ya soma magana. Musuba, na yi nadama lokacin da ba shi da amfani. Kai cona da rayuwata. Don Allah idan ka je gida ka ce ina neman gafarar su inna da baba su yafe mun ko na samu rahamar Ubangiji. Inna ta jima da rasuwa, baba kuma ya makance ya kurumce, baya ji baya gani. Na same shi kamar mahaukaci. Na samu wani bawan Allah ya soma kula da shi, ina biyan shi. Kaga kenan ba yadda za a yi saƙonka ya isan mishi. Amma ina baka shawara da ka koma wa Allah, ka soma ibada mai kyau, ka yi tuba akan zunuban da ka aikata. Allah gafurur rahimun ne, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin Ahmad ya amsa. Yana ganin Jimmy zai so mai mishi magana ya tare shi cikin sauri. Na yafe maka. Ka tafi kai ta neman tuba wurin Allah mai duka. Ita ma Zara zan nema maka yafiyarta, na san ba za ta ki ba. Na gode, ya furta cikin in'ina yana zubar da hawaye. Haka ma'aikatan gidan yari suka ta sakiyar shi zuwa cikin motarsu inda yaransa suke. Yana ta waiwayen su Musuba cike da tarin nadama. Ahmad ya wa Musuba jagora zuwa wurin Modibo, ya gabatar da shi tare da sanar da su Abba irin taimakon da ya yi a kan ɓacewar Zara. An karrama shi ainun, Modibo ya masa addu'a, su Abba suka yi ta mishi godiya har sai da ya ji kunya yadda manya suke ta mishi godiya. Abban Zara ya masa kyautar ban girma, haka Ahmad ya bashi irin tashi kyautar. Ya yi ta godiya tare da yaba kirkin karamci irin na family ɗin. Angwaye da amare sun yi kwanan farin ciki mai cike da begen juna mara iyaka. Sai albarka mazajen ke ta sanya wa matayen nasu. Sun yi musu kyauta don jin daɗin kawo martabarsu da suka yi gidajensu. Sai ririta suke yi kamar ƙwai. Amma a ɓangaren Zulfa abin ya sha bamban. Dan bata samu ririta nan ba. Ya dai ba ta kyauta kamar yadda 'yan uwan nasa suka ba wa 'yan uwanta. Ita kanta ta sha jinin jikinta ganin tun da gari ya waye bai sake bi ta kanta ba. Ba sannu bare ya tarairaye ta. A riƙa ya jikinki irin yadda 'yan uwanta ake yi mata. Ko a wurin breakfast ɗaure fuska yayi kamar wanda aka aiko saƙon mutuwa. Da yammacin ranar yana zaune cikin falo ta iso ta zauna gefensa a ɗarare. Ya Mahmud, ta kira sunansa cikin sanyi. Juyowa ya kalli ta ba tare da ya amsa mata ba. Ka yi haƙuri don Allah, duk da ban san laifin da na yi maka ba. Wani kallon banza ya sauke mata ta saurin ja da baya. Fuskarta ya ta zube gabansa ba shiri. Tur da halinki Zulfa'a. Duk a tunanina faɗan da na riske Ahmad yana yi miki kwanaki kan lesbian ban taɓa kawowa cewa wani yake miki da ki bari ba. Na ɗauka nasiha yake miki da kiyaye bin ruɗin lalatattun mata masu halin akuyoyi. Ashe ke ɗin ce kike cikin su ruwa tsindin. Jiya da yamma na gama gano ko ke ɗin wace ce. Shi yasa daren jiya na yi miki mugunta don na ga ke ba abar tausayi ba ce. Kuma wallahi yanzu na so mai miki mugunta tunda kin gaza kare martabar ki har sai da kika buɗe wasu banzaye suka yi ta iskancin da suka ga dama da ke. Hukunci na mai tsanani ta hanyar kwanciya da ke zan riƙa miki ba tare da tausayawa ko ɗaga ƙafa. Kuka ta fashe da shi mai sauti. Lalle ta tuno sanda ta saci hanya ta fita zuwa gidan shugabansu don yi mata gargaɗin da ta tabbatar hakan nan. Dan ita ta yi murabus daga ƙungiyarsu ta hanyar dawowa ne ta lura kamar ana binta, amma sam bata kawo ma ranta cewa Mahmud shi yake binta a baya ba. Watan dama shi ne yake binta lokacin da ta je gidan shugabansu ta yi mata gargaɗi akan ta daina bibiyar ta. Ta tuba. Lalle kan Asirinta yana nema ya tono. Za ki rufe min baki ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke yanzun nan? Hargaginsa ya da ita tunanin da ta faɗa. Walin ɗin kukanta ta ƙara ta soma magana. Ai wannan zato ne, kuma an ce zato zunubi ne. Baka kama ni dumu-dumu ba, ta ya za ka zartar da hukunci bisa kokonto? Lafiyayyen mari ya sauke mata wanda sai da ya sa ta ɗiba da gudu zuwa ɗakin sa ba tare da ta sani ba don tsaba cewa da jin shigar marin. Tana ƙoƙarin shiga ban ɗaki ya damƙe ta ya jefa ta a gado. Cikin fushi yake cewa, wace yi iska ce da Nafi da yake ta kira min sunanta jiya sanda nake kwance da ke? Ko wannan bai ishe ni shaida cewa ke yar iska ba ce? Balle kuma ƙawarki Madi ta sanar da ni ko ke wace ce jiya bayan ta rako ki kin hau Nafef, har ma da muƙamin ta ce an baki a ƙungiyar. Ganin ya gama sanin ko ita wace ce sai ta yi saranda. Roƙonsa ta soma yi da ya haƙuri. Ta yi mishi alƙawarin bari har abada. Dama abin da ya sa ta fita jiya a ɓoye kenan don sanar da su ta bar ƙungiya. Jawo ta yayi yana cewa, wannan ruwanki ne, ko ki bari ko kada ki bari, ni dai alƙawari ne duk ranar da na kama ki kina min iskanci a gida, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Dan ba zan taɓa tuna cewa ke ƙanwata ce ba, ko dangantakar aure ta haɗa mu ba. Hukunta ki zan yi kamar babu dangantakar jini. Don haka sai ki kiyaye afkuwar hakan. Kuka take wanda sai da ya karyar mashi da zuciya. Bai san sanda ya jawo ta ya rungume ta ba. Tela tana sauke ajiyar zuciya. Abin da ya far masa da jin tausayinta kenan. Yana son ta, kawai dannewa yake yi. Dan dai da kuma wannan lamarin da ya kama ta da shi ya yi matuƙar ɗaga mashi hankali. Kuma shi duk da haka yana son ta, yana burin kasancewa da ita. Kawai wannan taban da ya same ta da shi ne, shine yasa yake mata wannan abun. To kukan kurciya jawabi ne ga masu ra'ayin rayuwa irin ta Zulfa'a. Ga dai shi Mahmud da alama yana son ta, amma bakin taban da take da shi ya hana ta samun sukuni. Kwanakin da suka biyo baya ba su zo Zulfa'a da daɗi ba, don kwanaki ne da ta ta amsar saƙonni a wajen Mahmud masu cike da raɗaɗi. Ta yi wata rama ta ban mamaki, shi kanshi tana ba shi tausayi, amma ya riga da ya yi wa kansa alkawarin sai ya musguna mata ta wannan fannin. Ba dai abin da ta raba a ƙazaman banza ba ne, to shi ko sai ya saka ta kuka ta yadda za ta wanzu cikin dana sanin abin da ta aikata. Satin su Zara huɗu a ƙasa mai tsarki suka yi wa ƙasarsu ta gado sinke. Tun a yafa da Ahmad ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Bini-bini za ta kama shi yana kallonta, sai ya wayance kamar ba ita yake kallo ba. Ita kan murmushi take dokawa don ta san ta ni tarkonta ya gama kama kurciya. Ta yi masa kyau sosai, ta yi fresh, kwanciyar hankali da nutsuwa sun gama samuwa a gare ta. Yana gyara fakin ta fice da sauri ta nufi inda 'yan uwan nata suke dakon isowarta. Ko bi ta kan Hajja ba ta yi ba da ke kwalla mata kira. Kanta ba a sannu dai don ta san amarya da tsautsayi take, ba wuya ta ji rauni. Hajja manya daga dawowa har an soma zancen aure, cewar Zainab. Ƙyale gan ɗauki mu je biki dai anti. Ahmad ya amshi da ba ta amsa. Kun ci gidanku jairan banza. To ku yi min baƙin cikin ku. Gobe kamar yanzu tana ɗakin mijinta. Komai dai baƙin cikin mu ne baƙin ciki. Dariya suka saka mata. Zainab ta ce, gyara dai zancen ki tsohuwa. Ko kin manta saura watanni 2 lokacin da Madiba ya ɗiba ya cika kafin a yi ɗaura auren. Oh ya albarka, kin tuna min. Ina ga Zamzam ne ya ɗaga, ina ga Zamzam ne da ya gama ratsa ni, shi yasa na manta. Dariya suka kuma sawa tare da ita baki ɗaya. Cike da zakwaɗin ganin juna suka rungume ta ɗaya bayan ɗaya take bin su da kallo. Tana yaba wa yayinta ganin yadda suka canja mata lokaci ɗaya, alamun girma da nutsuwa duk ya bayyana gare su. Cak ta tsaya da dubanta kan Zulfa'a. Wasu sista Zulfa'a ba sauƙi. Har an gama game ɗin kenan, to Allah ya raba lafiya mu sha shagali. Amin suka amsa cike da shakiyanci. Duka ta kawo Zara ta goce tana dariya. Haka suka rankaya cikin inda aka haɗa musu 'yar ƙaramar liyafa ta murnar dawowarsu. An ci an sha an yi hani'an, sannan aka soma gaisawa da juna. Ana yi musu barka da isowa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.